Godiya, aka kawo masa godiya, aka saka a bakin ta zo ta sa ba abin da dokin Fir'auna ya saka hancinsa akan wajen abin da godiya din. To ka san yadda za a yi, shi kuma zai bi da mala'ika Jibrilu ne. To sai yana takawa, sai ta bi shi. Idan ya bi shi, suka shiga cikin ruwan. Bayan mutanen Musa gaba ɗaya sun gama shiga, sun gama fita, mutanen Fir'auna kuma duka sun shiga shi har da shi. To sai Ubangiji yake cewa fasi ba fadil ba la takhafu darakan wala taksha, kar ka ji tsoro cewa wai darkan ga suna kana kallon a ina an wuce wannan, kar Musa ku ga sannan ka ta wuce. Ai kar ka ji tsoron wai ga Fir'auna za su iske ku, ba su iske ku, kuma kar ka ji tsoron halaka a cikin wannan ruwa din. La takhafu darakan wala taksha.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
فأتبع فرعون بجنوده بغشيهم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. Ubangiji ya ce a Fir'auna sai ya bi su ciki. Arba Fir'auna ya Bijunudi da Fir'auna da shi da rundunarsa gaba ɗaya sai suka tafi cikin ruwa ɗin gaba ɗaya.
جنوده.
Ubangiji ne sai suka samu ruwan sai shiga. Bayan sun gama shiga fa gashi yau sai duka sai ruwan sai ya dawo yadda yake da. To kaga ya wuce gaba ɗaya har da shi kenan. Amma shi a can yana cewa falamma ga daga qala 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 falamma daga qala inda yake cewa inni la ilaha illa Ya?
أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Ya ce
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي
آمن به فلما قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمن به بني إسرائيل وأنا من المسلمين. To yayin da ya shi da ya zo ya ga halakan gashi na ruwan zai dawo, sai fara ce ya yi imani da Allah da mutanen Annabi Musa suka yi imani. To Allah ya dai buge ya sa ci shi Fir'auna ba zai zama cikin masu, saboda me? Saboda ya zalunci mutane ne. Saboda haka shi akwai abin da Allah daga an roƙe shi, abin da ke tsakaninka da Allah, Allah zai ji tausayinka, zai yafe maka in ka nema. Amma zaluntar al'umma to sai fa sun yafe maka, sai kuma abin da Allah ya yi. Fir'auna halakarsa ya halaka ne saboda ai yayi zalunci, yayi fasadi, wannan min al-mufsidina, ya kakkashe mutane, yayi duk yanda ya ga dama. To yayi mulkin nashi har yana cewa shi Allah ne, ba abin da bai yi ba cikin abin duban da yake da ta ne babba. To kaga da ya zo zai yi imani, sai Allah ya ce a'a, illal ladina amanu, sai Allah bai yadda masa ba. Ta idza zakar garu qala wa Allah ladina amanu bi israr wa annahu minal muslimin. To la takafa gashiyahum wa adalla fir'aun. Ubangiji ce Fir'auna ya batar da mutanen shi, wa ma hada, bai shiryar da su ba.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba at-tayr al-aymana wa nazzalna alaykum manna was-salwa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum.
ولا تطغوا.
Wala tarkaw wa yahilla alaykum ghadabi man yahil alayhi ghadabi faqad hawa inni laghafur. Na'am. Sai ya ce ya bani Isra'ila, to yanzu fa an gama kuma an halakar da Fir'auna da jama'a shi gaba ɗaya, don su ba su ma yadda ba. Ba su yadda ba cewa Fir'aunan ya halaka, sai da Allah ya fitar musu da shi. Mai ayan take faɗa?
فاليوم ننجيك ببدنك.
Bal yawma najjika bi badanika takuna min baka aya. Yace to Allah ya ce to gashi fa yanzu za mu cece ka da jikinka da don ka zama aya ga wanda za su zo da su kansu, wanda za su gani mutanen Bani Isra'ila da kuma wanda man karɓa da wanda za su zo daga baya. Wato Bani Isra'ila Saboda irin mulkin da Musa ya musu, da irin wahalan da suka sha, da yadda a Fir'auna kai, da yadda suke ganin ina a Fir'auna ya za a yi Fir'auna ya tabu, su har mamaki suke, ba su yadda Fir'auna ya halaka. To shine Allah ya tafi yamma na je gani bi wajen ka takuna liman khalfaka aya. Sai Allah ya fitar da Fir'auna a jikinsa, har yanzu kuma Fir'auna wannan jikin na nan. To in ka je Misra a gidan tarihi za ka samu jikinsa na wannan Fir'aunan Musa. To su a Bani Isra'ila suka ga jikin tukun hankalin su ya fara kwanciya. To yanzu an kada gwamnati, za a kawo gwamnati sabuwa, to me aka shirya? To shine duk abun da ake yi da duk abun da kake ganin ana barna, to kai da kake son ka gyara, wani fara shirin gyara ka yi, ba kawai ka je kana ta ture abu, kana ta ture abu, kai kuma ba wani shirya ba. Shi yasa kai ma abun ya zo maka same, zaka sake fadawa cikin the same system. Saboda in ana son a yi gyara, to sai an fitar da laifin masu laifi, wanda kuma za a karɓa a hannu sai zama an gyaran kamun abun ya karɓo. To sai Ubangiji ya bai zakadan je na ku muna dubi ku, mun cece ku daga hannun makiyinku Fir'auna kenan. Wa annahu janibat laimani, sannan muka yi alkawari da ku za ku zo cikin janibar wajen karɓar littafi ko wa anzalna alaikum wa salwa, sannan za mu saukar muku. Wato wannan bayan sun samu jarraba na ti ɗin nan, shine suka shekara 40 a waje ɗaya, suna sai su je su yi tafiya, su yi tafiya, su yi tafiya. In dare suka huta, in gari ya sake wayewa, sai su sake gani kuma inda suka taso nan ne suka baro. Watan sai aka ce to sai abun ya zama biyu, su masu laifin bautan ɗan maraƙi ko da Annabi Musa kuma yana cikinsu da Haruna. To sai ne cewa in ka yi ƙoƙari, duk wanda ya zauna da mutumin kirki zai samu alherin mutumin kirkin. In an zauna da mutumin banza ma, za a samu hali irin na mutumin banza. Misali yanzu su yanzu da albarkacin Annabi Musa ɗin da Haruna, kullum Allah yana saukar musu da abinci, ana samun abinci, 'ya'yan cira da abubuwa da zuma, abu dai mai daɗi, abinci. Sannan kayansu ba za su tsufa ba, ba datti. Haka suka zauna shekara 40 ɗin saboda alherin su Annabi Musa. Sharrin wayannan kuma saboda wannan sai su yi tafiya, su yi tafiya tun da sai ba sai dare yayi, in suka huda irin da safe kuma mu ci gaba, in sun farka da safe, Allah ya kiyaye mu, sai su gansu the same inda suke, yadda suka yi 40 40 ne sanatan ya tibu na firata sa alƙawarin fasi. To ka ji kenan. Saboda haka mutum yayi ƙoƙari, ba banza ne ake son ka riƙa zama cikin masu alheri ba. Manzo Allah sallallahu yana cewa shi zama da mutumin alheri kamar zama yadda mutum mai sai da turare, ko ba a baka ba, ko bai bi ka ba, saboda ƙanshin da yake wajen jikin ka, in ka fita daga shagon mai turare sai a ji ka kana ƙanshi. To haka shi ma wancan, yadda mai makeri yake hura wuta, wannan ƴan ƙananan wutan da suke fita za su ɗan ƙoƙƙona maka riga. To da ka yi ƙoƙari a zaman a nemi inda mutanen kirki, a nemi duk inda mutanen kirki, a riƙa neman ana zama tare da su, saboda wata bi sabila man anaba ilayya. To sai Ubangiji ya ce to muna saukar musu da abinci, wato za a saukar musu da abinci mai daɗi da 'ya'yan cila da abubuwa da zuma. Amma shekara kuma 40, ba fa kwana 40 ba, shekara 40 suke yi, sai sun yi tafi, sun tafi, sun tafi, sai su dawo. To albarkacin da wannan ya faru, Ubangiji kulu min tayyibati ma razaqnakum ko wala tabghaw. To abinda muka saukar muku da abincin da muke saukar muku ɗin nan, ku ci shi da muka saukar, kar ku yi almubazzaranci, kar ku samu ku lalata wata babu idan su ɓata shi da sauran. Wala tabghaw fa hilla alaikum ghadabi, wato kar ku yi barna ko ku israfi, fushi na ya sauka a kan ku. Wa man yahil alaihi ghadabi, duk wanda fushi na wato a kansa, fa kada wa yayi hasara, ya shiga cikin azaba.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. To kaji dai, Duk inda aka yi maganan wahala wahala, sai Allah ya kawo ne ya tunatar da mu. Ubangiji ya ce wai ni la gafaru, ni fa duk abin da mutum ya mini, duk abin da mutum ya yi, wa rahmati wasi'at kulli shay. Wai ni la gafaru, Allah ya ce ni mai gafara ne liman taba, duk wanda ya mini tuba zan yafe mishi. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya yarda da abin da Allah ya ce, ya yi haƙuri da rayuwa yadda ta zo masa, ya san cewa daga Allah ne ba daga wani ba ne, haka Allah yake so. In yana son ka koshi zaka koshi, in yana son ka ji yunwa zaka ji yunwa, duk yadda Allah yake so ya yi da kai. Shi yasa aka ce da ayi haƙuri, ayi haƙuri da rayuwa. Haƙurin nan zai kai ka har inda zaka zama mutumin ita kaɗai ce Allah zai baka ladan da ba kirgawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Rayuwa sai da haƙuri, kuma haƙurin nan, wannan ɗin da kake kana ganin ba kawai ba, shine haƙuri a rayuwar haka. Ka yi haƙuri da duk yadda rayuwar ta ka same ta, haka Allah ya yi, haka Allah yake so. In kuɗi ne, haka Allah yake son ka da kuɗi, ka yi aiki da su yadda Allah ya ce, lillahi alhamdu. Kuɗi ne Allah ya baka, ya tallafi ka ne, ka yi yadda za ka yadda ya yi maka, ka yi ƙoƙari, ka yi adalci, bai lillahi alhamdu. Talauci ne Allah ya baka, ka gode wa Allah da talaucin da ya ɗaura maka, ka yadda cewa ya fi ka son kanka, ka yadda cewa talaucin nan yau shine ya fi alheri a gare ka. Wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Watan ka sani ko wannan talauci din shine, ko ka sani cewa wannan talauci din ko shine alheri a gare ka, kai kana koran shi har ana haka ji mutane suna ce Allah ya raba da kuɗin zuwa asibiti. Ko Hausawa sukan faɗi haka, watan kai ka kuɗi ana baka na zuwa asibiti ne, ga kuɗi amma kuma na rashin lafiya ne, sai ka je kai rashin lafiya, kai ta kashe su a jinya. To lafiyan kake so ko kuɗin kake so ko lafiya? Lokaci ko nawa kake kawo a baka lafiya za ka miƙa. To Allah ya ga talaucin ka ya fi maka alheri, kai je ka gode mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana mamaki da al'amarin mumin, kadan ya ga daɗi ya ce alhamdulillah, kadan ya ga wuya ma ya ce alhamdulillah. Ai kana da imani kam, duk daga wajen waye, waye ya kawo abun, waye jarrabe ka da abun duka? Ba Allah ba ne? To waye ke fushi? Ana cewa waye ke fushi da yin Allah? Da saboda haka in dai wani daga faru neman taba, duk Allah ya ce ni mai gafara ne ga wanda ya tuba wa amila salihan wa amana, ya yi imani, wa amila wa yi imani, su ne dai haƙoƙin da sauransu da rayuwa, ya yi imani, wa amila salihan, ya yi aikin kirki, sun mata da ko wa amila salihan, ya yi wani na gafaru liman taba wa amana wa amila salihan sun mata da. Ubangiji ya ce ni mai gafara ne ga wanda ya tuba, ya tsaya ya yi aikin da ya kamata ya yi, ya yi aikin kirki, ya yi aikin farillan da aka sauke maka, ka bi da nafiloli da yawan sadaka. Saboda ai ka ji an ce ya kan dai ka ji sallah, lam nakum minal musallina, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallina. Me yasa kuka shiga wuta? Saboda ba ma cikin masu sallah a duniya, ma wadai da sallah ko masu sallah a cikin mutane, ko wa'anda suka san sallar na gaskiya shine ka yi ƙoƙari ka san me alola, yaya take, yaya tsarki, ka riga kawo sallah akan lokaci, kuma ka kawo da cikin nutsuwa da cikin sallar da Allah yake so kenan. Saboda wani sahabi ya zo, wani cikin mutane ya zo, manzo Allah yana kallon shi yana sallah, sai annabi ya ce la iza innaka lan tusalli, ka je ka sake sallah. Sai aka ce ai sallan kawai yana sauri sauri ne, sauri sauri. Sai annabi sallallahu alaihi ce ba haka ba ne, sallah ka tsaya nitsuwa, ka yi kabbara, ka kawo fatiha, ka kawo sura, sannan ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka tsaya ka sani fa kana gaban Allah ne direct. Al-musalla al-musalli yunaji rabbahu, ka sani cewa mai sallah fa yana ganawa ne da Ubangiji shi. Na tabbata ko shugaban kasa ne ko gwamna ko wani babban mutum ya kira ka, ba za ka je kana gabansa kana wasa ko kana wasa da wani abu ko kana riƙe da waya ko kana juye-juye ba. To na duniya ma kenan bare Allah. Kuma Allah nan fa shi yasa ake cewa duk abin da za ka roki Allah ya fi karbuwa ma lokacin sallah. Daga idar da sallah ya zama lokacin sallah in ka idar da sallah.
To kar a riƙe sallah. Can kuma yana cewa la tulhikum auladukum wa anfiqu mimma qabla yati wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Shi kuma can kuma nan dai kaji sallah, su kuma can Allah yake cewa la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya ku mutane, kar ƴaƴanku da dukiyoyinku su sa su wato su mantar da ku ko su gafalar da ku kan zikirin Allah. Yace wa man yaf'al zalika, duk wanda ya yarda duniya ta shagalantar da shi, to yana cikin masu asara. Allah ka kiyaye mu. Sai Ubangiji ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Sannan ku yi wato ku ba da abin da muka azurta ku da shi. Duk abin da Allah ya azurta ka, don an ce duk abin da mutum ya in ya ji lahira sai ya yi da na sani, ya yi da na sani. In aikin kirki ne, ce kai, da na san haka abun nan zai zama mini, ai da na yi wa'annan abubuwan da yawa. To haka nan ma ya ɗan yi da na sani. Wancan kuma mai wuta ce, da ya sani shi ko da bai yi wa'annan abubuwa. Ubangiji yake cewa gal an ya ce ahadakumul mautu. Me yasa Ubangiji yake cewa kar ku bari wato duniya ta gabatar da ku? Saboda kar mutum ya zo ran da zai mutu ya fara ta fa yaqulu rabbi laula akatani ila aji Allah ka barni, wallahi da Allah ni da an barni na koma duniya ya fa sadaka na yi sadaka. To kaga waɗannan abubuwa aikin alheri kenan. Wa amila salihan sun mata da, sannan ya shirya, ya tsaya akan shirya, ya tsaya akan hanyar Allah. Wani lan gafaru liman taba wa amana wa amila salihan sun mata da.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. To yanzu kuma an riga an ce to shikenan, Annabi Musa ya taho fada, wato ya zo wajen zai gana da Allah, zai ka za su karɓi littafi a Taura kenan, amma zai zo tare da waɗannan mutanen, waɗannan mutum 70 ɗin nan za a zo a karɓa tare. To Annabi Musa shauki ya kama shi sai yayi gaba, irin sai sun zo. A da ya tafi suka tafi, shi sai ya riga su zuwa. Ubangiji ma ajalaka an kawo mika ya Musa? Yace ya Musa, a'a, ya aka yi kuma kai gaggawa ka fara zuwa, ina mutanen naka? Eh, kada mu la ya la asiri. Yace ai ga sunan su ma ba su yi ba, suna nan kusa da ni, na fara yiwo gaba ne. Sai ya ce wa jibtu ilayka, kuma na yi sauri ne izo saboda na fara samun yardanka. Wa jibtu ka rabbi litarda.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Qala inna qad fatanna.
فرجع موسى قومه غضبان أسفا. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك.
وأضلهم سامري. قال فإنا قد فتنا قومك وأضلهم سامري من بعدك وأضلهم سامري. Yace to ai baya ta tashi, baya ta tashi da ƙura Musa. Ai da ka taho ɗin nan, qad fatanna, mun jarrabiya mutanen naka da kabar su bayan ka, wa adallahum Samiri, ai Samiri ya fitar da su. Dan bayan nan baya ba ta bage ta abu da Hausa, baya ba ta bijin, to ai baya ta rikici. Saboda haka ai kai ka taho nan, dan taho wannan da kai nan, ai baya ta rikici. Saboda haka Musa ya bata, Musa Samiri ya batar maka da mutanenka. Shi kuma Musa Samiri wani bawan Allah ne, duk da dai kowa ma bawan Allah ne. Shi wani ne aka haife shi, amma an ce shi mahaifiyar shi kamar ɗan zina ne. To sai ta ji kunyar kama shi, ta ji kunyar ta shigo da shi gari, tunda ita ba ga abin da ya faru. Ita samu wani kogo sai ta ajiye shi, sai ta tafi ta bar shi. To Allah da bayinsa, Wannan yana ƙara nuna maka wata ka bar Allah da bayinsa. In an ce maka bar Allah da bawansa, kawai ka bar Allah da bawansa, ba ka da shishigi cikin bayinsa, ba ruwanka da kowa, duk abin da ka gana shi ya sani. Kai dai ɓaci kanka a wajen Allah, ka kyautata zato wa kanka. To shi da wannan ɗan zina ne. Sannan aka ajiye shi aka tafi, sai Allah ya sa Jibrilu ɗin nan, mala'ika Jibrilu, sai Allah ya wakkala shi, shi yake ciyar da Musa sa, shi ya shayar da Musa Sami, shi wannan ɗan zinan da ake faɗa ne. A gani ko Jibrilu Allah ya sa ko ya zo ya shayar da shi. To ka san Allah akwai abin da Allah yake yi. Wa adalla Musa ne wannan da aka ce ya zai wani suna ya kamata a sa mishi, sai aka ce a sa masa suna Sami Musa shi ma. To shi Musa yana da abubuwa da yawa, shi ma da ya zo sai ya girma ana kiransa Musa, sai ya riƙa zuwa cikin yana ba Fir'auna ma dariya ko mutanensa, sai ya yi shiga irin na Annabi Musa, ya yi komai irin na Annabi Musa, sai ya sa sanda ya riƙe irin na Annabi Musa, sai ya riƙa magana ma irin na, oh, na gaya muku ji tsoron Allah, babu Allah sai ni, sai kaza kaza kaza. Amma shi zoraya yake yi, ya zama wawan sarki, wato shi mai wasa ne a fada. Sannan mutane suka bi, amma sai alherin kamantuwa da Annabi Musa ya yi, ko shi ba mai imani ba ne, amma saboda yana sa rigan Annabi Musa nan yana kamata Annabi Musa, wannan ya hana Allah bai halaka shi ba. Da saboda haka ake son kamantuwa da mutanen kirki, shiga irin ta mutanen kirki, shi kansa zai taimake ka. Yanzu kana shiga irin ta rashin wanda ba mutanen kirki ba, yanzu ko wani abu ake yi, kai mutumin kirki ne, sai ka zo ka saka riga, kai shiga irin ta mutanen da ake kakkamawa, ai ka kai an zo wajen hatta kai za a tafi ko. Amma inda rigar ka canjiya ba irin tasu ba ne, kamun a kama ka sace kai, kai kuma mai kawo ka wannan waje? Abu ko da dan uwan ya ce kai mai kawo ka wannan waje kai kuma, saboda shigar da irin nan ba irin tasu bace. To shi ne ake son mutane su riƙa shiga irin ta mutanen kirki, a riƙa koyo abubuwan da mutanen kirki suke yi ake yi. Komai albarka, albarka ake nema. Haka duk komai dai duniya yanzu albarka ne. Albarka, in aka samu albarkan abu, to shi kenan an samu. Kaga dai yanzu komai albarkan abu ba sun zama albarka. Ka dubi Makka, albarka Allah suna, Allah suna abincin da zaka samu a can kusan duk duniya ba inda, amma ba sa noma, ba sa abun, amma Allah yana kawo musu saboda albarka da mubarakan, wato akwai albarka a cikin harkokin. To ka gani, saboda haka kar ka riƙa kamantuwa da kayayyaki irin na mutanen ba mutanen Allah ba, ko shiga ba na mutanen Allah ba. Ka riƙa abubuwa na shiganka wani iri, ko ka riƙa saka abubuwa da za su kamanni da mutanen da Allah yake fushi da su. To shi Musa Samiri kenan. Sai Ubangiji ya ce bayan ka tafi wa dallahu Samiri, ai Samiri ya batar maka da mutanen.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Faraja Musa ila qaumihi gadbana asifa. Sai Musa ya dawo yana fushi saboda labarin da aka bashi ya zo yanzu ya sai ya dawo wajen mutane shi, me ya faru? A fushi ka zan bawa Allah, dama shi mai fushi ne. To kuma yanzu ya zo ya samu sun saba wa Allah. A'a, kai bani Isra'ila, kadan je na ku na dubi ku, mun cece ku daga Fir'auna da wahaloli, yanzu mun kawo ku kuma ku zo ku ji tsoron Allah, duk gatan da Allah ya yi muku ɗin nan ga alheri ga abubuwa, amma yanzu ko ku zo ko ku saba wa Allah. To ya zo da bana asma.
قال يا قوم ألم يعدكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Qala bi sama kalabtumuni min ba'di, ko ya ka faɗi wannan. Qala bi sama kalabtumuni min ba'di.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا
Afadala alaikum al'adu amar an yalla alaikum ghadab min rabbikum fa aqlabtum mawdi qalu ma aqlamna maw'idaka bi malkina walakinna humilna awzaran min zinati fa katabnaha fa kazalika alqa Samiri.
من ربكم
Bisa ma kalabtumuni min ba Min ba'di ko?
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم.
Yace me yasa? Qala ya qaumi, alam ya'idukum wa'dan hasanan?
ألم يعدكم
A ba ku samu mutane na, me yasa kuka, wato bayan kun tafi, bayan na tafi, me yasa kuka karafa abin da na al'amari, umarnin da na baku? Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasanan? Yanzu Allah bai muku alƙawarin abun da za ku zo ku samu na alheri ba, na karɓar littafin Allah, eh? A faɗala alaikum al'adu. To ko da tafiyan da na yi ne yawa, na ji kawai kwana nawa ne? Kwana 30 ne ba. Saboda ya je wa anna Musa ya bayyana laitan fatamna bi ashi wa kama mi'atu rabbi 40 lailatan, 30 lailatan. Saboda da ya tafi shi Annabi Musa din a wajen karɓar littafin nasu ma da farko, don da ya je wajen ganawa da Allah din, ai ya yi kwana 30 saboda ya zauna yana azumi. To shi kenan, sai kafin ya tafi da yanzu zai je gaban Allah. Wannan nashi yana irin abun da bakin da yake yi na azumi, na irin abun da ɗin azumi, warin baki da sauransu. Sai ta a tunda zai je wajen Allah ya kukkure bakin shi, ya goge bakin shi, saboda wai yana gabara in ya je gaban Allah kar yana magana warin baki na fitowa na azumi da ake yi. To shi kenan da ya je sai Allah ce ya aka, ya ce ai na goge ba, ya ce a'a, kai baka san cewa warin bakin mai azumi ba ya fi rihi, ya fi ƙanshin almiski. Saboda haka tun da ka goge ka sake kwana 10 har bakin ya sauka ya sake ɗaukan wannan dai wannan warin azumin, sannan ka zo gaban mu. Kamar yadda hadisi yake faɗa, ko inna la khalifa min adam, wato yana cewa wato warin bakin mai azumi ya fi a wajen Allah, ya fi wannan ƙanshin almiski. Saboda haka ba an ce wai kar mutum ya riƙa goge bakin shi ba ne, a ya sani Ubangiji ya kamata in ka ga dama in ka ɗauki azumin na a wannan ranar ka riƙe bakin yadda yake. Maybe lokacin kayan kayi addu'a ka sha ruwa, za ka sake kwanciya sai ka sake ɗan burosh ɗinka, wannan duk bai ba. Amma kar ka zauna ka ce a kana azumi kana wari, a azumi kan lokacin azumi Allah wannan warin bakin yake so. Ka ji Musa saboda bakin yayi wannan warin ya zo zai addu'a da yi roƙo, aka ce ai ba za mu karɓi roƙonka ba sai ka sake karɓan wannan warin bakin. Ba ka kai mai azumi ka riƙe warin bakinka har sai an sha ruwa, sannan sai ka batun a cikin zaka yi ta addu'o'i ai. In an sha ruwa ba dan goge bakin ka yi buroshi, wannan ba komai, amma ba wai mutum zai fito da ya dawo ba a yi. Amma akwai ana yin siwak wannan na ice ɗin nan, ana goggoge baki da shi da sauran su da niyyar. A matsala alaikum a matu hanyar kada hawa yake wadan a matsala alaikum adam wadda
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم قال أوردتم ما يحل عليكم وغضب من ربكم فأخلفتم موعدي.
Qalu ma akhlafna maw'idaka bi malaki lakinna humilna. Yace ma da kuma bi makina ba da son muka yi wannan abin da ya faru ba, walakin na humilna awzaran min zati qawmi faqadhabnaha. To su bani Isra'ila talakawa ne, saboda haka in za su yi biki sai su wajen kibdawa su karɓi aron kayayyakin ado ko su irin su gold su waye su waye kayayyakin ado dai. To shi kenan sun je sun karɓo, gashi kuma yanzu za su yi tafiya, aka sun taho da kayan kenan, wayannan kayan azurfa din su, kayan gold din da sauransu. Bayan sun zo, a ya ce baka zamna, to sai shi Samiri sai ka to wannan abu da kuka ɗauko ba auzaran min zinatil qawm, wato mun ɗauko abubuwa wanda mutanen Fir'auna suke ado da shi, shine wannan. Sai ya ce ai wannan ka yanzu kun san babu kyau, kawai yanzu sai tona rami su saka abin da suka ɗauko a ciki, shi ma sai ya saka haddana shi. To da ya saka haddana shi, kace ko wuta ya saka ne, sai wannan abun kayayyaki su ne ya haɗa ya yi musu saniya ɗan maraƙi da shi. Fakazalika alƙasa hatta sami shi ma ya sa nasa cikin da suka saka nasu.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Sai ce bayan ya haɗa wannan ɗan maraƙi ɗin, shine sai ya ce to sai ya ɗauki, to shi sani wancan karatun da muka bayar cewa mala'ika Jibrilu yana zuwa da fars, wato da doki, Shi rayuwa da doki aka yi shi. To mala'ika Jibril yawanci shi akan doki yake. To mala'ika Jibril in ya zo, to shi Samiri yanzu ya san shi, ya san mala'ika Jibril kafin gaba zai zo. To saboda haka sai yake ɗiban wannan ƙasar kofatar dokin mala'ika Jibrilu, saboda me? Shi mala'ika Jibrilu ruhu ne. Sai zaka jan ya ce maka shi kan tunaninsa ne kawai ya zo masa haka, ba wai umarni ko a shi kawai ya tuna mala'ika Jibrilu ɗin nan ruhi ne, to duk abin da ya taka shi ma zai zama. Shine sai ya haɗa wannan ƙasar na dokin mala'ika Jibrilu din, sai ya zuba a cikin wannan inda ya haɗa ƙarafunan nan. Sai Ubangiji ya ce a raƙar da ijin jasadar lahu kuwa, shi kenan sai ga ɗan maraƙi komai lafiya yadda ka san saniya, da komai da komai, da jininsa da komai lafiya, ƙarafuna suka haɗu saboda ya saka wannan abu ruhi, sai ka shafe da shi ya zama ijilan. Ubangiji ya ce lahu kuwa, sai yana irin na saniya. To gashi dai yanzu Musa Samiri an hara ɗan abubuwa, ya sa masa rai, ya zama yana ƙara. To haka da sallam qalu hadha ilahukum, sai yake ce to yanzu kan ai Musa mance ai ya ko ilahu Musa, ai Musa inda yake ɗin nan ya mance ne, ai ga Allah ma ya dawo nan. Saboda haka sai ya ce musu ai doki, ai wannan doki, wannan dan marakin da ya shine Allah, tunda su ba su taba gani ba, kuma ga sun ji abu yana ihu yana a'a, to lalle wannan magana zai zama gaskiya. Sai Musa, sai Samiri ya yaudare su, hada ilahu wa ilahu Musa fa nasi. Sai ya ce ai Musa ya mance, ya mance, ya bar Allah nashi Allah.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لكم ضرا ولا نفعا.
Afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa. Yace afala yarji'u ilaihim, ba sa ganin duk wannan shi dan marakin ko magana a koya aka yi masa baya amsa, shi kawai dama wannan a din kawai ke yi, ko an nuna masa irin yadda shanu suke baya yi, kawai yana waje ɗaya ne dai abin da wannan motsin kawai yake yi saboda wannan abin da aka sami shi. Abin Allah ya ji zan kawai in sun yi magana ba zai dawo musu da amsa ba.
ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Wala Kuma babu, ba zai amfane su ba, darran wala nafa, shi ba zai cuce su ba, shi kuma ba zai amfane su ba. In ma zai cutar ne ko sai dai ya zama shi cutar su ne zai zama cuta a gare su saboda sun bauta wani Allah. Afala ya Allah ya inna wala yadurru nafa wala nafan.
ولقد قال لهم هارون يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
قال لهم هارون يا قوم إنما
من قبل يا قوم فقد قال لهم هارون من قبل يا قوم.
يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. Sai Haruna yake ce musu kamun Musa ya dawo kenan, ya qaumi inna ma futintum bihi, haƙiƙa wallahi an jarrabe ku da wannan abu fa ƙarya ne ba, wannan fa ba Allah ba ne ba, wannan fa ƙarya ne, an jarrabe ku da wannan masifa. Wa inna rabbakum arrahman, Ubangijinmu arrahman, Ubangijinku arrahman shine Allah gaskiya, shine yayi sama yayi ƙasa, shine ya ƙwato ku daga sharrin Fir'auna. Shi ya ce ku Fir'aunan nan da yake ganin yana mai da kansa Allah, ya bautar da ku ba bayi sosai sosai, ya yayyanka muku ƴaƴanku, ya ba abin da bai muku ba na walakanci. Allah ya zo ya tsiratar da ku irin wannan ni'ima da Allah ya yi muku, shine rabbukur Rahman, shine ubangijin da ya kamata a bi, wanda ya ji tausayin ku, ya hallaka Fir'auna, ya fito muku da gawan kewa. Fir'aunan nan ba wanda yake ba mu wannan gagawan shi da gaske, shine nan, shine nan. Ai babu abin da yake kamar yaqini. Aka ko labari aka ba su gashi dai su a fili, yaqini dai Fir'aunan nan lalle ko shine. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya fitar da mu. Sai ku zo ku samu wani abu kawai dan kogo, wani mai dan kuka, ku ce wai shine Allah ku. A'a, la, inna rabbakum arrahman, arrahman shine Ubangijinmu, fattabi'uni, ku bi ni. Kamar yadda Musa ya ce ya saka shi shine khalif, ni ne khalifansa a kanku, to wallahi ku bi magana ta, ku bi shiriyar da zai wanda shine gaskiya. Wa iu amri, da ku bi wato ku so ni, kuma ku bi al'amma, ku bi umurnin da na umurce ku.
Wato ku yi biyayya da abin da na faɗa.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Qalu lan nabra alai akifina ta yarja ilaina Musa. To yayi tayi, yayi tayi. Akwai da kita kamar sada goni wa kan yaktuluna ni wala tusbiyal. Akwai inda yake cewa wallahi wayannan mutanen ya Musa sun walakanta ni, kafiyar tulu da har suke su kashe ni ba, wato sun walshe shi, yayi kiran, yayi kiran, suka ce lan nabraha, ina ai ba za mu saurare ka ba, ba za mu bar wannan abun da muke yi ba, ba za mu huce muna waɗanda da suka sa shi dokin a wannan ɗan maraƙin, sai suna ta kiɗa, suna ta rawa, shi dai yana iya ta wannan ƙunƙunin, amma su kuwa suna ta murna, suna ta kaɗe-kaɗe. To shine bautan nasu. Yasa yanzu a duniya har yanzu za su samu akwai wanda suke bauta ƴan maraƙi ɗin da sauransu. To sai a suka Allah ya ga ta yadda na Musa, mu kan ba za mu gushe muna gindin wannan abun Allah namu muna bauta mishi ba, har sai in Musa ne ya dawo ya mana magana, to in yaso sai mu bari, amma yanzu kan wannan wa'azin naka ba za mu saurare ka ba.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Qala ya Haruna wa aka yi zai mun dallu Allah tattabi'ani afa sai ta amri. Yace ya Allah, da ya Annabi Musa da ya dawo, ya Harun ma mana aka yi zai ta mun dallu, to kai da abun nan ya faru me yasa, da abun nan ya faru me yasa Musa tana sun fada, me yasa baka bi ni ba, ka taho kawai waje na, tunda abun gashi nan bayan da zaka yi, in ka bar su suna wannan abun ka zauna a cikin su, ani da ma ka biyo ni da ka taho. A fa sai ta amri, kuma yanzu ka saba mini ne kana umarnin da na baka cewa ka zama halifa na a kansu, ka duba abin da suke ciki. Ai da suka kama wannan gunkin, ka taho ka ban labari sai mu ga yadda za a yi. Na.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. Yace ya dan uwana, ya ibn la ta'khudh bi lihiyati. To da ya zo sai kama jin yana jan shi, yana ja masa gemu, yana abubuwa tana neman dai wata kamar dai ya masa laifi. La ta'khudh bi lihiyati wala kar ka ka dan ya kama shi ne yana kada kansa da gemunsa irin da yayi laifi. Inni kashitu, aya duk da yasa ban bi ka ba, na ji tsoron kar yanzu dole na tafiya za a rabu biyu, waɗansu su bi ni, waɗansu za su tabbatar gunkin nasu. Kashi da ta kula farlak, kar ka zo ka ce na raba bai da bani Isra'ila.
ولم ترقب قولي.
Eh, walanta wata kar ka ce gashi yanzu kana raba kan bani Isra'ila kuma ba ji ba ko ban tabbatar da maganan ka ba, wato ya na baka umarni ka haɗa kansu waje ɗaya, to ni na ji tsoron kar na bi ka in zo ka ce to kai to me yasa ka baro sauran, ai da ka zauna a can. To sai shi yasa wallahi shi yasa ni ban bi su ba, amma kar ka kama gemu na da kai na kama zai da Allah sake ni ka ji gaskiyar abin da ya faru.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به
Fa qawtu qabdatan.
فقبضت. قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
قال ما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. To yanzu ba an gama, Musa ya dawo, akwai da walƙal alwaha wa kaza bi rasa ya jirro le ko kala ya ibn wala da ne kashi ta a da ya dawo, wato yanzu ko Musa ya gama da Samiri, ya gaya masa akan ya gama da mu dan uwansa Haruna, abin da yasa ban bi ka ba a saboda karkace na raba kan bani Isra'ila. Ni kuma ka san dole lokacin da inda wannan ya yi musu wani dan gunkin nasu suna bauta mishi, To dole in ya ce zai tafi, akwai da za su zauna da su ba za su tafi, kamar da na bara za su zauna gindin gunki, ko da wadansu za su bi, to kaga ya raba kansu. Eh, dalilin da yasa ke nan ban bi ka don karkace bayan da ka ce hada karantar ka, bayan da ka ce in zauna in zama wazirin ka tare da su, ya zama cewa na haɗa kansu, ka dawo ka same mu ko. To abin da ya ce Allah ya ce to kai ko sami kai kuma da kai musu wannan abu ma ka kuka kai ko me labari ka da zaka ji har kana yi musu wannan abu, kai banda ma Allah ya taimake mu ma ka tsira tare da mu saboda kamantuwa da kai da bani Isra'ila, ake kamata yi kana can ka halaka ba don kamantuwa da kai da Musa muka ce to ka ba to ma ka kuka ya sami. Sai ya ce qala basutu ma lam yasuru bihi. Abin da ya faru shine watan ni akwai abin da na gani wanda su ba sa gani, wanda shine wannan Jibril da yake zuwa din kenan. Ni ina kallon su ba sa ganin sa. To tunda ni ina kallon wannan, fa kamar tu kaurata mai nasarar rasuli, sai ya ɗauki wani abu a ta yi ɗauko wannan ƙasar daga ƙasar da shi sauran dokin a Jibril yake taka. Fa nabastu ko fa nabastu ai na hada fa kazalika abu wannan abu da saboda li nafsi, wallahi kawai ra'ayina ne yayi na haɗa wannan abu. Wato da wato sai ki tunaninsa ne ya sa ya harhaɗa ya yi wannan, ya haɗa wannan Allah ya haɗa wannan. Saboda me? Saboda lokacin da aka fito a wata aya, lokacin da aka fito ya ji su bani Isra'ila suna cewa Musa, mun ka mana Allah mana, kai mana Ba lahum aliya, kai mana Allah kamar yanzu ko suna bauta kamar wa'annan.
كما لهم آلهة.
To sai ya ga cewa lallai in ya dan samu chance zai iya samun kan mutanensa. A ta suna roƙon neman suna son a yi musu gunki, a to shi ya samu chance ta nan. To shine yayi tunani saboda nafsahu, wato ta zuciyarsa ta raya masa cewa in yayi haka zai samu wani abu da mutane shi. Saboda haka shine ya zamo yana ganin abin da ba sa gani, shine wannan tafiyan mala'ika Jibrilu din. To ya ɗauki ko abin da ta ko da yake taka ya hada, to ya hada ya masa Allah ka saboda li nafsi farmazu wa kan.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
A sawara li nafsi wannan قال فاذهب، قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وانظر إلى إلهك وإن لك موعدا لن تخلفه.
وإن لك موعدا. وانظر إلى إلهك الذي
ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. To sai ya ce masa a me ya ce?
قال فاذهب.
Kada fa za to shikenan, tunda abun nan ya zama haka, ka yi wannan abu, to ka fita yanzu, ka fita daga cikin wannan, ka fita daga cikin sahun jama'a. Wa inna laka fil hayati an takuna la misas, ka tafi a rayuwa kai ka je can mun jarrabe ka, za ka zo ta la misasa. Wato shi sai Allah ya jarrabe shi, in ka taba shi ka yi rashin lafiya, in ya taba ka ka yi rashin lafiya, ya in kai ka taba shi ka yi zazzaɓi, in shi ya taba ka ka yi ciwo. To haka ba yadda za a yi rayu cikin mutane kenan. To saboda haka sai kuma shi da kansa, don shi kansa zai ga lamisas, shi da kansa ka taba ni, la la la, shi kansa to in ka taba shi, shi ma ciwo ne, shi ma kaga dan jarraba irin na Allah. Wanzu ila ilaha illa ta alai aqiba. To ka duba cikin wannan Allah naka kuma.
وإن لك موعدا لن
La nuklifu wannan laka maw'idan la nuklifu nahnu wala anta.
وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى
La ilaha ya ce to kuma wannan abun da kai bayan lamisasa kuma muna da alƙawari da kai, mau'id la nuklifu, shine ranar kiyama. Ina da mau'id la nuklifu wanzur ila ilahika li zata alayhi akiba. Shi kuma ka duba shi wannan Allah naka da kai, da nuharriqannahu, za mu kona shi wannan, za a kona wannan shi gunkin nashi dan marakin da yi.
Summa mun ka kora shi, sai mu ɗabi tokan shi, sai mu saka a cikin yamma, a cikin yammi, a cikin ruwan Nil. Can za mu je mu saka, bayan mun kona shi ya zama toka, kuma sake watsa shi kuma a cikin Nil. Shi Allah naka kenan. Amma kai kuma inna lana maw'idan law nukhlifu, za mu haɗu da kai ranar tashin yara, za mu haɗu da kai kuma za mu sake haɗuwa, laifin da kai kai wa wadansu Allah ana jiran ka a lahira. Aha. Wallahi masa wanzur ila nuharrikannahu thumma nasfannahu fil yammi nasfa.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. To ku sani, إنما إلهكم الله الذي, gaba ɗayan mu da mu da su ɗin, ku sani ba mu da sarki, ba mu da sarki sai Allah. La ilaha illa huwa, babu wani Allah sai, ba mu da wani ubangiji sai shi. Wasi'a kullu shay'in ilma, ya ce wanda wato mulkin sa, wato wa rahmati wasi'at kullu shay, wanda mulkin sa ya isa ko ina, ya wato ilimin Allah wasi ne, buɗaɗɗe ne, wato komai da komai Allah yana sane da abun. Allah komai tashin abu Allah ya san abu, hatta tafiyan mai kuke ta wannan faron nan da yake kama da tururuwa ɗin kiyashi, duk wata Allah ya san duk motsi da duk abin da ake. Wasu ya kulle shayin ilma, ka sani Allah, ilimin Allah wasi, ya san komai. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya karɓa mana azumin mu, Allah ya kiyaye mana dukkan bala'i. Masu neman tajjidi, duk inda muke, wanda suke da wannan, suke da wani sirri na Shehu Tijjani a hannunsu, mun jaddada musu da izinin shehi. Allah ya riƙe musu, ya riƙe mana, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutanen zawiya wannan saba zuwa duk shekara, mutanen zawiyan Shehu Usman Rigirigi, Allah ya ji kanshi, duk shekara suna kawo ziyara juma'a ƙarshe, sun zo sama da mutum 1000 suka shigo gari, dama haka suka yi tun zamanin shehi. Allah ya saka mu da alheri. Allah ya saka masa da alheri, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.